Tsaya a littafi na shida, za mu tashi a littafi na bakwai. Ci gaban labarin. Ina tunanin mun tsaya a wurin da Ummi, ai babu matsala ko ba matsalar komai. Bari na je na haɗa kayana na kai ku gida. Ammar ya faɗa da murmushi da ya kasa barin fuskansa. To shi kenan Ammar, Allah ya muku albarka, Ummi ta faɗa, baiwar Allah mai sauƙin kai. Amin, Ammar ya faɗa tare da ficewa room ɗin. Ina tunanin a littafinmu na shida nan muka tsaya. To za mu ci gaba da littafi na bakwai. Abokanan arziki, a daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana like. Wannan littafi da kuke gani ya ɗauko daɗi sosai kuma zai ƙare a daɗi. Kamar yadda nake gaya muku, in Allah ya yarda zai fi sauran littattafan da muka taɓa ɗaurawa a YouTube channel ɗinmu daɗi. Ku dai ku kasance tare da bibiyar wannan littafi domin kawo ƙarshen shi tare da ku. Muna godiya sosai. Mu je ga labarin. Sosai ya ji ƙarfin jikinsa, da kansa ya fito motar Ammar ɗin wanda ya yi parking a cikin compound ɗin gidan. Ma'aikatan gidan gaba ɗaya suka fito suna masa sannu bayan ya fito. Hajiya Rahama ita ke amsawa, gogon kuwa kallo ma ba su samu ba. Kallo ma ba su samu ba. Za ka iya fitowa ko na riƙa ka, Ammar ya faɗa. No, thank you, Haidar ya faɗa a miskilance tare da yin gaba abinsa. Girgiza kai Hajiya Rahama ta yi, a zuciyarta ta ce, mai hali baya fasa halinsa. Ammar, dare ya yi, kana iya tafiya gida, mun gode sosai. Allah ya maka albarka kaji. Ummi ta faɗa. Ummi, ba tafiya za ku yi ba? Sai na wuce da ku, Ammar ya faɗa. Kada ka damu Ammar, ka je kawai. Sai mu ɗauki mota ɗaya a nan mu je da ita. Ka tafi kawai, Ummi ta faɗa tare da dafa kafaɗar Ammar, sannan ta yi ciki ita ma. Baba, zan tafi, mun gode sosai da wannan taimako da ka yi mana. Allah ya saka da alkhairi. Ammar ya faɗa yana kallon Malam Faruku. Ba komai Ammar, ai yi wa kai ne. To sai da safe, Ammar ya faɗa yana shiga motarsa. To, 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 Allah ya tashe mu lafiya, Malam Faruku ya faɗa. Samun sa ɗakinsa ta yi kwance a kan bed ɗinsa, ƙarasawa ta yi kan gadon tare da zama. Ta taɓa kansa. Buɗe lumsasshun idanuwansa ya yi tare da buɗe baki da ƙyar ya ce, Ummi, don Allah ki bari na dawo gida. Kin ga yanzu da ba dan da na riga na kira Ammar ba kafin ciwon ya yi tsanani, da sai da safe a kira ki a faɗa miki rai ya yi halinsa. Allah ya sawwaƙa. Yaron Ummi, kada na ƙara jin wannan kalma a bakinka. Yanzu me kake ji? Ta faɗa tana shafa lallausar suman kansa cike da tausayin ɗan nata. Babu, na ji sauƙi. Ok, gobe idan Allah ya kai mu zan shigo da safe, ka kula da kanka ka ji yaron Ummi? Hajiya Rahama ta faɗa. Ɗaga mata kai Haidar ya yi kamar ƙaramin yaro. Miƙewa ta yi tare da ficewa bedroom ɗin nasa cike da mamakin rashin fitowar Hajiya Saude. Kallon ɗakin Hajiya Saude Hajiya Fatima ma ba ta yi ba. Ta sauko wata stairs ɗin domin ita ta iya kama girmanta ba kaɗan ba. Abin mamakin tun shigowarsu gidan Saude take tsaye kan window. Domin sosai ta yi mamakin rashin dawowar Haidar gida da wuri. A tunaninta ko wurin wata ya je saboda ta hana sa kanta. Shi yasa da ta ji shigowar motar ta miƙe ta yi tsaye tana kallon duk abin da ke faruwa. Ta ga Ummi da Ammar, amma saboda jakkanci ta ƙi fitowa. Ta ji dalilin zuwan nasu cikin sulusunin daren nan. Bagazar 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 ta fito ɗakinta bayan ta ga fitar su Ummi. Ɗakinsa ta shiga tare da rufo ƙofar ta wuce bedroom ɗinsa. Inda Ummi ta bar sa haka ta same sa. Tsaye ta yi bakin gadon ta riƙe ƙugunta tare da cewa, daga ina kake cikin daren nan? Haidar wanda tun da ta shigo ya ji ta sakamakon ƙofarsa da ta buga da ƙarfi, sannan kuma Da sanyayyen turarenta wanda ya zame mata jiki. Saboda Hajiya Saude akwai gyara da ƙyalli-ƙyalli. Kun san model classy lady da son gyaran jikinsu, duk da bata da kyau ko ba komai tana gyara sosai na fatar jikinta da yawan kashe ma kanta kuɗi, amma ban da gabanta, wato headquarter kenan, wanda yake wawake kamar rijiya. A cewar ta gwara ta bar sa haka ta yanda idan Haidar ya zo ya shiga ba sai ya ƙara ta ba dalilin girman abar tasa. Saboda na hana ka jikina shine ka fita waje ka samu wata shegiya ta baka? Na rantse da Allah duk wacce ta sake ta shiga gonata sai na yi sanadiyyar barinta duniya. Don ni kawai aka halicce ka. Idan ba ka son ja ma 'yar kowa musiba, kada ka sake ka bari kowace mace ta shigo rayuwarka. Hajiya Saude ta faɗa, kai daga jin kalamanta za ka tabbatar da zallar kishi ne. Yamutsa fuska Haidar ya yi cike da mamakin Saude. Ya buɗe idanunsa da suke masa nauyi. Ya kalle ta, mamaki ta basa, wai shi za ta danganta da zina. Yau ba don ita ce ba, ko wane ne ya danganta ta da wannan mugun abun sai ya mata ɗan banzan duka wallahi. Da take take baƙar zuciya ta turnuƙe sa. Ga ciwon kai na damunsa, ga hayaniyarta na damunsa, da zafin da zuciyarsa ke masa akan abin da ta masa da kuma kalamanta na yanzu. Wataƙila da bata shigo ba yana iya yafe mata wancan laifin na farko ma. Kuma jiki ne dai ba zan ba da ba, kai duk abin da. Bata iyar ba, miƙewa ɗaya ya yi ya damƙo ta tare da jefa ta kan gado ya bi ta da danne. "Kin dame ni," ya faɗa cike da miskilanci. Gabanta ne ya faɗi ganin ta kan gadonsa. Ta san ita kam yau sai Allah. Rigar barcinta ya yaga tun daga sama har ƙasa. Cikin zafin nama ya shiga kissing ɗinta cike da fushi, domin shi fa gani yake an gama raina masa da wayo. "Ka rabu da ni, na faɗa maka ka ƙyale ni, don Allah," Hajiya Saude ke ta faman faɗa kamar za ta yi kuka. Ita fa tashin hankalinta kada ya je ya mata illa, gashi gobe tana da meeting ƙarfe 8 na safe. Bakinta ya kama ya shiga yi masa wani hot kiss na cuta da rashin imani. Jiki na rawa ya ɗebe rigar yadin jikinsa ya kama breast ɗinta ya shiga yamutsa ba tare da damuwar yanda suke ragajab ba, kamar ruwa a leda. Bakinsa ya cire a kan nata bakin wanda take lips ɗinta na ƙasa ya kumbure sakamakon bleaching da ya nayar da fatarta very soft. Sakin bakinta da ya yi ne ya ba ta damar yin magana. "Haidar, kada ka yi min haka, kada mu yi haka da kai. Kawai Allah don Allah ka ƙyale ni, gobe muna da meeting." Bai saurare ta ba, ya ci gaba da shafan nipples ɗinta biyu, ya haɗe su wuri ɗaya da hannu ɗaya, ya zare wandonsa ƙarami da babban a jikinsa. Yayin da girman abar tasa ya tokare cinyoyin Hajiya Saude, wacce zuciyarta ke harbawa da sauri da sauri na zallar tsoro da fargaba. Yayin da bakinta ya ƙi mutuwa tun tana lallashinsa a kan ya ƙyale ta har ta koma zaginsa uwa da uba. Abin da ya tunzura ta kenan ya shige ta da dukkanin ƙarfinsa. Sauri na zallar tsoro da fargaba, yayin da bakinta ya ƙi mutuwa tun tana lallashi akan ya ƙyale ta har ta koma zaginsa uwa da uba. Abin da ya tunzura ta kenan ya shige ta da dukkan ƙarfinsa. Ihu ta kwaɗa tana zaginsa cike da jahilci wanda har ƙasa ana jin ta, duk da zagin na masa ciwo Haidar bai haƙura ba, domin in dai akan gindi ne to ba a magana. Tun ɗaya saura yake kan Hajiya Saude sai da aka kira assalatu ya ƙyale ta. Ci yake mata na rashin imani saboda shi burinsa kawai ya kawo, amma abu ya ci tura, domin kuwa Bai riga ya yi wasa da ita ba ta yanda zai samu ta kawo ya ji daɗi ba. Da ƙyar da suɗin goshi ya kawo yanzu. Sauka ya yi kanta tare da jin wata sahihiyar tsanarta siririya kaɗan a ransa. Fans namiji baya son irin wannan hali na Saude. A shimfiɗa, kada ki taɓa nuna gazawarki, musamman idan namiji mabuƙaci ne. Toilet ya wuce tare da sakar ma kansa ruwa a shaya, babu laifi ya samu natsuwar da ya saba samu. Sam Haidar bai san daɗin aure ba shi kam. Da rarrafe Hajiya Saude ta bar ɗakin Haidar ɗin saboda ba ta iya tafiya. To fa, mu koma ƙauye. Washe gari ta kama Juma'a kenan. Tun da Shatuwa ta tashi sallar asuba ta yi wanka, abin da bata taɓa yi ba sai yau. Ta shirya cikin wasu kaya na Barbarawa, doguwar riga fara mai ƙawar saƙa blue, orange da kuma black. Hijabi ta saka ta yi sallar asuba. Ta zauna ta ci gaba da azkar bayan ta gama karatun Alƙur'ani. Sai ƙarfe 7 ta miƙe ta linke hijabi ɗinta tare da kallon ƙirjinta da ƙananan madaidaitun nonuwanta suka tsaya ƙyam a rigar kamar ta sa bireziya, kasancewar su da faɗi ga su girkin tasa. Tsoro huɗu na kalbar da Makata ta yi mata ta saki tare da saka duwatsunan ta a ƙarshen gashin nata, wanda biyu na gaba biyu kuma na baya. Na gaban kuma har cikinta suka kai, sai na baya yake har wurin ɗuwawunta. Siririn ɗankwali kayanta ta ɗauka ta ɗaura a kanta. Yau zumuɗi ya mantar da ita zuwa gaida ummanta. Makata tana waje tana haɗa musu karin kumallo, saboda ita fa bata yarda wai Umma ta riƙa dafa abinci tana kawo mata ba tun can dama. Ita ke yin komai nata. Cikin abin da bai wuce awa ɗaya ba suka fito ɗakin kamar kullum. Shatuwa ke riƙe da buhun popcorn, dama ita ke riƙa ma Makata buhun ta raka ta kullum, ko da kuwa lokacin makaranta ne, sai ta ga mai mashin ɗin Makata ya ɗauke ta tukuna take wucewa makaranta. Yau dai da ita za a je, sai da ta kai soro ta tuna fa bata gaida ummanta ba. La Makata, ban yi wa ummana ina kwana ba, jira ni ina zuwa. Shatuwa ta faɗa tare da ajiye buhun popcorn ta koma cikin gidan da sauri. To an Shatuwa, yi maza, gani nan ina jiran ki. Samun Asabe Shatuwa ta yi zaune tana gyaran ayar da za ta yi haɗa kunun ayar Malam Faruku da zai dawo yau. Duƙawa ta yi har ƙasa ta gaishe da Asabe. Ɗagowa Asabe ta yi tare da cewa, lafiya lau, yau kuma ina za ki je kika ci uwar kwalliya? Dariya Shatuwa ta yi tare da cewa, Makata zan raka kasuwa. Allah ya kiyaye, Umma ta faɗa domin abin da kaɗai za ta iya cewa kenan. Miƙewa Shatuwa ta yi tare da ficewa ɓangaren na ummanta. Da kallo Asabe ta bi ‘yar tata da shi tare da yi mata addu'a ta neman tsari daga dukkan abin ƙi. Domin kyan surar Shatuwa tsoro yake ba wa ummanta. Ga shi su garin budurwa ba ta saka hijabi, ya zame musu al'ada, sai idan za su sallah ko za su je islamiyya. Sai mutum ya yi aure yake rufe jikinsa. To masu saurare na, zan dakata a littafin mu a nan, sai mun haɗu a littafi na gaba. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi mun subscribe da like. Taku dai ce har kullum 'yar Abana Lopez. Na gode.